Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. So kamar yadda kuka sani, jiya da daddare ƙarfe wuraren 10 na dare zuwa 11 aka buɗe wato Paws voucher, wato aka fara hada-hadar voucher ta Paws ta siye da siya, wanda har ya fara running a 0.1 Solana. So I think wasu sun fara saida, wasu ma basu fara saida ba. So wanda suke cikin group ɗinmu dai already sun san da yadda wasu procedure yake, already na sa bidiyo da sauransu, kowa da kowa kuma ya kalla. A jiya a YouTube na sa bidiyo akan part 1 akan yadda mutum zai activities, kama daga yadda zai minting na voucher, bayan minting da kuma yadda zai yi wato a ainihin sai da shi da dai sauransu. So a yau na ce zan yi part 2 ɗin bidiyon. Tun jiya na ce zan yi, saboda jiya da dare ya yi sosai, na ce zan yi wato ainihin part 2 ɗin bidiyon. So alhamdulillah ban sami yin part 2 ɗin bidiyon ba sai yanzu. So ina fata ƴan uwa za su tsaya su kalli part 2 ɗin bidiyon nan. Ko da ce baka kalli part 1 ba, ka tsaya kalli part 2 akan yadda tsarin voucher na Paws yake da kuma yadda mutum zai aiki da shi. So a Malam Ubaidillah ne mana bayani, duba da jiya ban samu time na yi ba, amma already ya uploaded in two videos ɗin. Sai na ce just kawai bari ma mutane a uploading ɗinsa, saboda ina tunanin da ni da shi duk ɗaya ne, duk bayanin da ya muku ni ma haka zan muku. A kafin mu je ga bidiyon, kada ku mance da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon, saboda hakan zai taimaka da mun ɗaura bidiyo irin wannan, YouTube su tura muku notification instantly. So ina fata ƴan uwa sun fahimta. Abin da za ka yi shine, a masu buƙatan joining group ɗinmu, akwai giveaway da zamu yi a cikin group ɗinmu. Idan ka samu ka shiga, so kana ciki, in kuma baka samu ka shiga ba, so baka ciki. So kana iya kuma ka zama ɗaya daga cikin wanda za su ci, musamman wanda suke kallon mu a YouTube channel. So link ɗin shi wannan a channel ɗin namu yana kan description na wannan bidiyon, ko kuma ka taɓa comment section, za ka ga na sa link na wato group ɗinmu. Za ka ga na sa link na group ɗinmu. Ina fatan an fahimta. So wannan shine. So akwai giveaway da muke shirya a ga wayanda suka yi joining group ɗinmu. So idan kana so ka zama ɗaya daga cikin wanda za su iya samun wannan giveaway ɗin, so ka yi joining group ɗinmu kawai. So wannan shine. Malam Abubakar, a Malam Ubaidillah, a bismillah. Ina fatan za ku fahimce shi kuma za ku ga.
Rahmatullah. So ana ta jiran na yi bidiyo na biyu, ci gaban bidiyon da na fara jiya. Dalilin da yasa ban yi bidiyon ba har yanzu, saboda slot suke bayarwa na voucher. Ko da ka cika requirement ka kai 300,000, to sai an baka slot. Za ka iya make request kenan, ka shigo ka ga kana so ka shiga pre-market ɗin, amma ba za su baka dama ba sakamakon slot ɗinka bai zo ba, saboda yawan da aka yi, first come first serve. So layinka yana zuwa za a baka dama kai. To har yanzu layi na bai zo ba ne, to amma zan ɗan yi demonstrating in nuna mutane yanda za su je su yi minting. Wasu sun samu, wasu tukunna ba su samu ba. Ko da ka cika 300,000 sai ka jira. So akwai wanda ma jiya shi bai cika 300,000 ba, amma ɗan baya later, awa ɗaya awa biyu, time ɗin sai suka bashi dama je minting, ya buga ya kwashe aka wuce gurin. So alhamdulillah. So da farko dai idan ka shigo cikin dashboard ɗinka, ka danna nan kan option ɗin nan, ga pre-market, ka shiga kan pre-market, kana shigowa nan gurin ka tafi next. A nan gurin za ku gani ya baka dama idan slot ɗin, ma'ana kana ciki sun baka dama kenan. Maybe yanzu kun ga ba su ban ba tun daga jiya, maybe za su ban anjima ko gobe, kafin time ɗin ya ƙare dai za su ban slot. So duk wanda ya cika requirement yana da 300,000 za su bashi slot. So abun is in queue, ma'ana layi ne. Akwai kuma wanda suke tambayar cewa to meye makomansu su da nasu bai cika 300,000 ba. So mun riga mun faɗa, mun ƙara faɗa, ba zan sake maimaitawa. Duk wanda nashi bai cika 300,000 ba, ya yi haƙuri ya jira a shiga TGE, saboda ba a taɓa yin voucher ma da yake da daraja irin wannan ba a farar safiya. Tun a farar safiya voucher guda ɗaya na buga duk dala kusan 30 ko wani abu mai kama da haka, ana maganar kusan dubu kusan 50 ko 40, 50 ne ma da ɗaya zuwa da biyu. So a matakin farko kenan, ina ga an yi nisa. So kuma voucher da za a yi ma gaba ɗaya ba shi da yawa, saboda supply ɗin bai da yawa. Ma'ana ina maganan users ɗin da suka yi reaching wannan requirement ɗin 300,000 ba su da yawa da gaske. So kuma ba kowa ba ne zai sayar. Da haka yanzu Notcoin da suka tashi minting nasu da voucher su, sun samu voucher sama da guda miliyan 1. So wannan ina za su samu voucher miliyan 1 wanda suka yi reaching 300,000 kuma ba su da yawa? Da haka abun zai yi daraja. A yanzu haka ma ya fara da ƙasƙantaccen farashi, tare da farashin Notcoin ma voucher sa na farko da aka fara bai kai wannan farashin ba. So wannan babban farashi ne sakamakon ya shiga blockchain mai girma. So Allah subhanahu wataala ya taimake mu. So da farko idan ka shigo nan, zaka shigo nan, zai baka dama. A nan zaka ga balance ɗinka 300,000 za su sa maka, za su ɗauka na minting na voucher kenan a nan sama kenan. A ƙasansa kuma za ka ga balance ɗinka idan 400,000 ne, za ka ga gashi nan balance ɗinka 400,000, ga minting 300,000. Sai ka danna minting a nan, sai su ɗauki gas fee ka, shikenan sai gangara cikin me ɗinka, cikin Solana wallet ɗinka ya zama Solana. Ka je ka tura shi duk exchange ɗin da kake so, ko ka tura duk wanda zai buga ya kwashe ya baka kuɗinka. So haka abin yake. So abin da yasa kuka ga ba ku ga nawa ba, kamar yadda na faɗa, slot ɗina, layi na bai zo ba. Sun ce there is a long queue right now, please come back later. So maybe zuwa ɗan anjima ko daga baya, ba ma sai na shiga kan trade ɗin nan ba, zan buga in kwashe kayana. Maybe anjima zan gani, Maybe gobe, maybe jibi, kafin a gama sun tabbatar da cewa za su ba wa kowa voucher guda at least, in dai mutum ya yi meeting requirement. So Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa mu dace. Allah ya rufa mana asiri. Wannan shine bidiyo na biyu, saboda ban samu dama bane suka bani me ake magana, slot, insha Allah. So na san mutum ɗan baiwa ma ba zai gagara ba, yadda dai na yi bayani na ɗan yi demonstrating. So insha Allah kowa zai yi. Allah ya rufa mana asiri. In ka ga naka ya sa maka haka, so kai ma za ka jira ka je ka dawo, ka rinƙa fita kana dawowa har ka ga sun baka dama. So ni babban dalilin ma da yasa zan yi bidiyon kenan, da zan yi bidiyon amma ni ban da niyyan sai da shi a voucher. Maybe kuma tunda mun ga pre-market ne yanzu kafin a tafi public market, duk farashin da yake a pre-market a bisa ƙa'idan kasuwa, pre-market, private sale, ICO, IDO, duk farashin bisa ƙa'ida yana ƙasa da public price, ma'ana listing price kenan. Listing price kullum yana saman pre-market. So ya fara da wannan farashin a pre-market ɗin ma ba a gama ba. Lokacin da pre-market, ma'ana coin ɗin zai zama, voucher zai zama ya zama scarce, to farashinsa zai ringa ƙaruwa. So maybe muna fatan kafin a gama, yanzu yana 0.1 Solana, kafin a gama maybe iya tafiya 0.5 Solana. Muna fatan haka saboda za a samu scarcity na voucher. Ba kowa bane ya minting 300. Wanda ba su yi minting 300 ba su jira a tafi TGE insha Allah. So kafin a tafi TGE muna fatan voucher zai iya kasancewa 300,000, a zai iya kasancewa 0.5 a kowane 300,000. So in an tafi pre market kuma zai iya, ma'ana in an tafi public market kuma zai zama sama da haka. So muna fatan ma ya kasance Solana guda ɗaya. Allah Subhanahu wataala ya sa mu dace. So wanda bai samu dama ya samu ma'ana ya cika 300,000 ba, so yayi haƙuri ya kwantar da hankalin shi, za a tafi public market. Wannan project ɗin ba ƙaramin project ba ne. Idan da muna cewa babban project ne bisa kyautata zato da ɗan wasu abubuwa da muka ga green light a ƙarƙashin su, amma yanzu abin ya fito fili ɓolo-ɓolo, mun riƙe babban hujja na maganan cewa babban project ne. Akwai posting ɗin da suka yi, idan kuka shiga cikin site ɗin su, site ɗin wannan me sunan su, Magic Eden, za ku ga duka suna tare da Magic Eden, suna tare da Jupiter, suna tare da Raydium, suna tare da Solana Foundation, suna tare da Phantom, dukkansu sun zama sun dunƙule dukansu, they are all PAWS. So PAWS ba ƙaramin project ba ne. Kuma duk ko da ma wayannan project, wayannan manyan DEXs ɗin duk ba sa tare da su, kasancewansu a Solana matters a lot. Yawan community da suke da su, active users ɗinsu matters a lot. To barantana ga irin ƙarfin backers ɗin da suke da shi: Magic Eden, Raydium, Jupiter, Solana Foundation, Phantom ɗin su karan kansu. Sannan kuma sun tafi sun je sun haɗa hada wannan, me sunan su. So wannan shine dai a taƙaice insha Allah. So Allah Subhanahu wataala ya sa mu dace. Na san ƴan uwa za su iya minting ɗin insha Allah. Sannan kuma idan mutum ya tashi minting, ya duba za su sa masa adadin gas fee ɗin da za su ja. Wani lokaci za ga gas fee ɗin, idan akwai traffic da yawa, sai ga gas fee ɗin yana tashi, gas fee ɗin yana tsada. Instead of 0.005 sai ga ya zama 0.0 wani abu. Sai ga kwata-kwata idan misali abin da za a baka, misali price ɗin, me ake magana, price ɗin voucher ka nake so in ce, in ka kalli price ɗin voucher ka, ka kalli price ɗin gas fee ɗin, saboda pressure da mai traffic da yake kan chain ɗin Solana, sai ga gas fee ɗin yana ƙaruwa. To in ka tashi sai ka bar shi, ka yi shi a lokacin da babu traffic da yawa, gas fee ɗin zai zama ya sauka. So wannan shine. Allah Subhanahu wataala ya sa mu dace. Sannan kuma yadda za ka yi ka gane cewa gas fee ɗin ya hau, idan misali sun sa maka 0.005 shine gas fee, sai ka ce wannan 0.005 ɗin times price ɗin Solana, current price ɗin Solana, za ka gani in ya wuce $1 ko dala, tsanani $2, bai kamata ya wuce haka ba. So wannan shine na gas fee kenan. Sannan kuma sai ka sake duba asalin price ɗin voucher naka, shi ma sai ka yi times price ɗin Solana, shi zai baka wajen $30 ko wani abu mai kama da haka. Shine real price ɗinka na Solana, na voucher. Allah ya sa mu dace, Allah ya rufa mana asiri insha Allah.